Pep Guardiola ya bayyana cewa yana son ya ci gaba da zama a Manchester City, inda ya ƙara da cewa ba zan matsa daga wannan kujerar tawa ba, kuma ina son na zauna a nan fiye da kowane lokaci a matsayin koci. Na tabbatar da hakan, in ji Pep Guardiola, kamar yadda Fabrizio Romano ya rawaito. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta cimma cikakkiyar yarjejeniya ta baki da ɗan wasanta Thiago Silva domin sabunta kwantiraginsa har zuwa watan Yunin shekarar 2024, in ji Romano. Wani labari ya bayyana cewa Barcelona za ta yi yunƙurin neman ɗan wasan baya na Bayern Munich, Benjamin Pavard, a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda Mundo Deportivo ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig na iya duba yiwuwar sake ɗaukar ɗan wasan tsakiya Naby Keita a ƙarshen kakar wasa ta bana, bayan da ƙungiyar Liverpool ta ƙi amincewa da tayin da aka yi mata akan ɗan wasan a ranar ƙarshe ta kasuwar watan Janairu, kamar yadda Bild ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa Edson Alvarez ya ɗauki hankalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a watan Janairu, amma zuwansa Stamford Bridge ya ci tura. A cewar jaridar Caught Offside, ƙungiyoyin Arsenal, Liverpool da Newcastle United za su fafata a kan ɗan wasan tsakiyar na Ajax kuma ɗan ƙasar Mexico a ƙarshen kakar wasa ta bana. A wata tattaunawa da aka yi da shi, Mikel Arteta ya ce Arsenal na buƙatar samun 'yancin zama zakarar gasar Premier a bana, ba wai dogaro da duk wani takunkumi da za a ƙaƙaba abokiyar hamayyarta Manchester City ba. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta fitar da jerin 'yan wasa guda uku wanda ɗaya a cikinsu zai lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon duniya na hukumar, wanda a turanci ake kira da FIFA The Best. A jerin akwai Kylian Mbappe, ɗan wasan da ya fafata a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya amma bai lashe ba, kuma ɗan wasan gaba ne na PSG. Akwai Lionel Messi, ɗan wasan da ya lashe gasar cin kofin duniya kuma ɗan wasan gaba ne na PSG. Akwai Karim Benzema, ɗan wasan gaba ne na Real Madrid wanda ya lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. A cikinsu ɗaya zai lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon duniya na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA.
Farin cikin amarya, farin cikin amarya.
A daidai gabar da iyaye ke ƙoƙarin ganin sun gwangwaje 'ya'yansu mata da galla-gallan kayayyakin ɗaki a daidai lokacin bikinsu, kama daga kayan gado, kujeru da sauran nau'in kayayyaki da ake kai amarya da shi domin kece raini. Ko shakka babu katafaren kamfanin Ali Yakubu Sarauta Furniture shine amsa, domin kuwa kamfani ne da karansa ya kai tseko da yake sama wa iyaye kayayyakin ɗaki da za su kai 'ya'yansu da shi, irin kayayyakin da ke tafiya daidai da zamani ba tare da zamaninsu ya shuɗe ba. Kamfanin Ali Yakubu Sarauta Furniture shiri muke da shi na musamman na adashin gata ga iyaye masu tara kuɗi da kaɗan-kaɗan domin zuwa su ɗauki kayansu a lokacin biki. Ku dai kawai ku garzaya katafaren kamfaninmu da ke Gandun Albasa, layin Dambazau Road, kusa da gidan IG Alhaji Aminu Sa'idu Ɗan Baba Plaza, shago mai lamba 19, domin ganewa idanunku irin galla-gallan kayayyakin da muke da su na kece raini, ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08032265068 ko kuma 09027685210 ko 08185217016. Ali Yakubu Sarauta Furnitures, mu ne na ɗaya wajen sama wa iyaye kayayyakin ɗaki masu kyau da inganci.
Farin cikin amarya, farin cikin amarya.
A nan ma dai an bayyana cewa ɗan wasan gaba na Najeriya Victor Osimhen ya zama gwarzon ɗan wasan Serie A na watan Janairu. Osimhen ya taimaka wa ƙungiyarsa ta Napoli inda ya zira ƙwallaye biyar, sannan ya taimaka a wasanni biyar a gasar Serie A a watan Janairu. A hukumance, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta siyi ɗan wasa Jimmy Jai Morgan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton kan kuɗin da ya kai kusan fam miliyan 6. Ɗan wasan mai shekaru 17 ya zira ƙwallaye shida kuma ya taimaka aka zira ƙwallaye biyar a wasanni 13 a kakar wasa ta bana. A nan kuma, bayan ya ɗauki dogon lokaci yana ɗaukar horo a kan turɓaya, Luis Diaz ya dawo ɗaukar atisaye a kan ciyawa tare da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Suna fatan ɗan wasan gaban na ƙasar Colombia zai samu damar buga wasa na biyu na gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai wasan zagaye na 16 Da ƙungiyar za ta fafata da Real Madrid a watan gobe. Wani rahoto ya bayyana cewa Manchester United ta shirya tsab domin siyan ɗan wasan tsakiya Marcel Sabitzer kan kwantiragin dindindin a ƙarshen kakar wasa ta bana, idan ɗan wasan ya nuna basirarsa da hazaƙarsa a lokacin aransa na yanzu a ƙungiyar, kamar yadda ESPN FC ta bayyana. A nan kuma Joao Felix ya fito kafafen sada zumunta inda ya kare sukar da ake yi wa ɗan wasan gaban Real Madrid. Kamar yadda Joao Felix ya ce, "Ban fahimci irin wannan sukar da ake yi wa Vinicius Jr ba, wataƙila saboda ya fi sauran 'yan wasa kyau ne. Ina son wasansa kuma abokina ne," kamar yadda jaridar Diario AS ta rawaito.